Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattaunawa da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ne nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu zai duba batun wato umarni da shugaban ƙasa ya ba ma shugaban wato akanta na ƙasa, babban akanta janar na ƙasa, da ya fito da tsari na wato biyan kuɗi ko kuma lissafi na ƙididdigan kuɗin ma'aikata biyo bayan yajin aiki da ma'aikata suka je, wanda aka zauna aka ƙungiyar ma'aikata ta NLC da TUC suka fi, wanda aka zauna da hukumomin gwamnati kuma aka janye bisa yarjejeniyar cewa gwamnati za ta duba muradan wato ƙungiyar ƙwadago, inda a jiya rahotanni sun nuna shi wato a babban akanta na ƙasa ya miƙa ma shugaban ƙasa ita wannan takardar. Har ila yau za mu duba batun su kansu ƙungiyar ƙwadago da suke fafutukar ganin cewa gwamnati fa ta janye ƙarin da ta yi na kuɗin wutar lantarki, an koma kuɗin baya, wato an cire ƙarin da aka yi akan kuɗin. Har ila yau akwai batu na wato majalisar tarayya da suke tuhumar gwamnati na batun menene dalilin da ya sa aka bar batun wato haƙar mai a arewacin Najeriya. Shirin namu kuma ya samu bakoncin Comrade Tanko Shitu, ɗan jarida, wakilin jaridar Blueprint, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity.
Malama Hadiza, mai kallo mu, barkamu da wannan lokaci.
To Comrade, a ranar wato Litinin ɗin da ta gabata ƙungiyar ƙwadago ta tsunduma yajin aiki wanda na baba sai ta gani ne, wanda an yi ranar Litinin har ranar Talata, kafin nan daga bisani aka zauna da su aka tattauna har aka janye wannan yajin aiki, wanda wannan yajin aikin ya taɓa mu sosai sosai a ƙasar nan, inda muka samu tsawon awanni da dama babu wutar lantarki, wanda duk ɗan Najeriya an ba wanda yake da wata wato hanyar samun wutar lantarki ba dai an ɗan ɗanɗana kuɗa a ranar. Akwai batu na wato takarda umarni da shugaban ƙasa ya ba ma babban akanta na ƙasa, wanda kuma a jiya rahotanni sun tabbatar ya miƙa mai wannan takarda. Ya wannan batu yake?
To bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kika yi a matashiya ne, bukatu sun taso ba ga ƙungiyar ƙwadago kaɗai ba, ga duk wani ɗan Najeriya sama da mutum miliyan 200 ɗin nan da ake magana. Idan akwai wanda baya ɗan ji a raɗaɗin jikin shi, to wataƙila ba za su wuce miliyan 1 nan ba da suke manyan madafan iko na gwamnati. In kana gwamnatin ma kana tsaka-tsaki ko ƙasa, kai ma kana daga cikin masu shan raɗaɗin na a cikin ƙasa na tsadar rayuwa, wajen hawa farashin kayayyaki, abinci, magunguna, kuɗaɗen makarantu na yara, har ga wanda in Allah sa ya samu dama ma ya iya cin abinci, ya ɗan iya sauke nauyin maganin kiwon lafiya, wataƙila zai ce to bari mu samu ɗan sutura 'yar sabuwa ko ƙwaya ɗaya ce musanya a nan ma kin ga zai ga akwai raɗaɗin duka a ciki. To duk komai dai na rayuwa dai an shiga wani matsi. To kuma sai ita ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa sai ta ɗauko cewa to ta fa ba gwamnati dama tsawon kusan wata 2 da suka wuce da ta fara maganganu cewa fa gwamnati ta duba ta ƙara albashi, ta duba ta cire tallafi, ta da tallafi, sun yi magana ai, ta duba ta cire tallafi, tallafi da ta janye na wuta ta sake dawo da shi. In ba haka ba kuma ta sa wani yunkuri da za a samu sauƙi na hawan farashin kayayyaki a cikin ƙasa. In ba haka ba gwamnati kuma ita za ta sunkuya, ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar 'yan kasuwanni za su shiga yajin aiki da sai illa masha Allah har sai an samu biyan buƙata sannan za su dawo. To wataƙila ko gwamnati tana ganin kamar ba za su yi ba ne, kar ki manta ba a shekara ɗayan gwamnatin nan kaɗai an shiga yajin aiki sau 5. Malama Hadiza.
Tabbas.
Dama kafin wannan yajin aiki da aka shiga Ƙungiyar ƙwadago kafin wannan yajin aiki da kin baki manta ba, ita ƙungiyar manyan malaman makaranta na ASUU suna maganin su ma fa akwai bukatunsu, in ba a cika ba za su tafi yajin aiki.
Na ƙungiyar ƙwadago kenan. ASUU, na'am.
To ana wannan kuma sai ga ƙungiyar ƙwadago gabaki ɗaya ta kira cewa a rufe kasuwanni, a rufe ma'aikatan gwamnati, komai ya tsaya, ƙasa ta tsaya. Sai hukumar wuta ta ƙasa ita ma ta ce ta shiga. To kuma kamar da kika faɗa, awa kusan 40 zuwa da ɗaya ba a samu wutar lantarki ba a Najeriya gabaki ɗaya. Abubuwa sun durƙushe, ɗan ƙasa ya sake shiga cikin wata akuba, domin masu ɗan ƙananan sana'o'i da suke amfani da wuta kin ga ba su iya samu sun yi ba.
A ranar kwana 2 suka rasa na ayyuka.
Kwana 2 balle abinci ya zo kan ya je cikin gidansu.
Balle wanda yake da shan magani ya je ya samu naira 10, 20 ya ɗan aiki ya sha magani.
Wannan haka ne. Ya sha magani.
To kowa dai ya ji a jikin shi in banda wanda suke madafun iko a sama a gwamnati, Malama Hadiza.
Na'am.
Kuma in baki manta ba, an ɗauki lokaci ana kai rana da majalisar dattawa da majalisar wakilai, ta ce majalisar dokoki ta ƙasa ta shiga cikin wannan sha'ani, ta ce za ta iya sasantawa kafin ma a shiga ma yajin aikin ranar 12 dare ranar Lahadi wayewan garin Litinin. Ba a iya cimma matsaya ba, domin baki manta ba, ita ƙungiyar ƙwadago da ta ce albashi, ƙaramin albashi ya kashe kar ya gaza naira 600,000 ko da saba'in ne, na manta in kan dai. To tattaunawan farko da aka yi suka sauko wasu kusan kwana 60 da suka wuce, suka ce sun dawo da shi naira 470,000 da wani abu.
600,000 da yawa. Na'am.
To gwamnati kuma ta ce a'a, ta tashi daga 40,000 da ta fara ta tafi naira 60,000. Malama Hadiza, wanda nakan ce idan wata ke ma'aikaciyar gwamnati ce take biyan ki, daga gidanki ki fito nan ki koma, kin kashe naira 1,000, kin ga 60,000, kin kashe 30,000 kaɗai a zirga-zirgar wajen aiki wanda yake kusa kenan.
Banda abin da watakila za ka ci a gun aikin ma.
Banda wani abin da za a buƙata a wurin aiki, abinci da sauransu. To kafin watan ya ƙare kin ga kin kashe wannan kuɗaɗe kaf, ba abin da zai rage miki na abinci da wasu abubuwa da ɗaukar nauyin iyalai ga wanda yake da iyali da sauransu.
Na'am.
Balle a zo ga maganar rashin lafiya. To amma dai gwamnatin watakila tana ganin a'a, ta san ƙarfin ƙungiyar ƙwadago, tana ganin abin ba zai tasiri ba ne, a ba zai yiwu ba ne, aka sake har dai sai da aka shiga al'umma suka shiga wani ha'ula'i. Kar ki manta komai sai da ya tsaya a ƙasar nan.
Komai cak.
Asibitoci suka tsaya. To ni inda nake ganin duk da watakila za mu tattauna matsalolin da nake tunanin wani gurin ban tafi da ƙungiyar ƙwadago ba, watakila mun zo nan zan fitar da waɗannan maganganu da sauransu.
Na'am, na'am, na'am.
To amma dai ƙasa ta tsaya cik, kuma inda gwamnati tana da hankalta, wato zanga-zanga irin wannan ko kuma yajin aiki, ba za mu ce zanga-zanga ba, yajin aiki wato karya gwamnati yake, karya ƙasa yake.
Eh, yajin aiki aka yi, an tafi yajin aiki ne.
Ko ba komai gwamnati ta ji a jikinta, domin tattalin arziki na kwana biyun nan da bai shiga ba, ba ƙaramin abu ba ne, tiriliyoyin kuɗi ne da ya kamata gwamnati ta samu a jikin ɗan ƙasa ba ta samu ba.
Ba ƙaramin abu ba ne. Na'am.
Ɗan ƙasa ya samu wani abu da zai buƙata daga gwamnati ba a samu ba.
Na'am.
Ga 'yan kasuwa ba zan ce in ba masu aiki da wuta ba, ƙananan masana'antu ba.
Eh, abin ya masu rumfuna za mu zo ma mu taɓa wannan batu nasu.
Masha Allah, masha
Na'am, to mu duba batun shi kanshi shugaban ƙasa, wannan umarni da ya bayar na a fitar da wannan tsari na ya ƙididdigar yadda abin na sabon albashi da sauransu, kuma ga shi rahotanni sun nuna an miƙa mai, ya wannan batu yake?
Sabon albashi. In baki manta ba, ranar Talata da aka iya shawo kan abin, kwamitin gwamnatin shugaban ƙasa da sakataren gwamnatin tarayya da ita majalisar dokoki ta ƙasa suka sake zama, ana ganin abin ba zai yiwu ba, ƙungiyar ƙwadago ta yadda, domin sun ce za a ɗaga daga inda gwamnati ta tsaya na naira 50,000 na 60,000, za a ɗaga a tafi wani waje, duk da ba a gaya musu nawa ne inda za a je ba.
Na dubu sittin, dubu sittin, na'am. Inda za a je ba.
Su aka ɗaga wannan, kuma za su koma su tattauna da shugaban ƙasa, sannan sai a gani. To in baki manta ba, a take suka aminta ƙungiyar ƙwadago da ita ƙungiyar 'yan kasuwa, suka ce to ma'aikata su koma kan aiki ranar Laraba, kuma a jira a ga sakamakon abin da zai fito daga wurin gwamnatin tarayya nan da mako guda, su ga in ya musu sai su amsa, sai su ci gaba da aiki, in bai musu ba sai a sake koma yajin aikin da sai ran da aka yi abin da ya gamsar da su.
Nan da mako guda. Na'am.
To kin ana yin wannan, shugaban ƙasa ya kira su, suka je suka zauna su shugabannin ƙwadago suka zauna da shugaban ƙasa, suka ce sun gamsu da jawabi da ya musu cewa maganan 60,000 babu. Abin da su suka faɗa 'yan ƙasa kenan, ƙungiyar ƙwadago, cewa gwamnati ta nuna musu cewa maganan 60,000 fa an ɗaga. To suna jira amma su ga menene zai to shin abin da suke buƙata ne, shin abin da suke buƙata ko bai kai ba, abin da za a fito da shi zai musu ko ba zai musu ba.
Shin abin da za a fito da shi zai yi musu ko ba zai yi? Na'am.
To in baki manta ba, sai shugaban ƙasa ya ce wa ministan kuɗi na tarayya cewa lalle da ma'aikatan shi baki ɗaya, tunda shi ma kan shi babban akanta janar na ƙasa, kawun ƙasa, shi ma yana ƙarƙashin majalisar abin ne, ministan kuɗi ta ƙasa ne. To kin ga sun zauna jiya dai, minista ya fitar da rahoton su, sun tura. Dama abin da shugaban ƙasa yake so ya sani shine nawa ne a tunanin su za a ƙara, kuma nawa ne zai kama.
Na'am.
To a nan ne sai gwamnati ga za ta iya ko ba za ta iya ba.
Ko ba za ta iya ba.
Ko da an kai yanzu, kin ga an kai ne dubawa ne
Tunda za a duba ƙididdigar ma'aikatan masu nawa ne, kuma nawa in za a biya, eh.
na su nawa ne, ƙarin nawa ne, yawwa, to a nan za ta duba.
Shin ƙasa za ta iya ɗauka?
Yawwa, shugaban ƙasa zai gani da gwamnatinsa za su iya biya ko ba za su iya biya ba. To amma dai kar ki manta rahotanni ya fito, duk da gwamnati ta fito a fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata Ana cewa naira 105,000 shine ƙaramin albashi. Ban san ko kin ga wannan.
Eh, amma wannan ba wai a hukumance ba ne.
Ban san ko kin ga wannan abun ba, yana ta yawo.
Eh, amma ba a hukumance ba ne.
Ba yawa a hukumance ai fadar shugaban ƙasa ta fito ta ƙaryata, ta ce wannan ba gaskiya ba ne. Su dai an kawo musu rahoto, gaskiya ne, kuma suna dubawa za kuma su fito da za su fito kuma za su sanar da hukumar ƙwadago ta ƙasa.
Su ga abin da zai yiwu da kuma abin da ba zai To ba ka ganin wannan jita-jita ko rahoton da ya ɗan fito, duk da ba a hukumance ba ne, ko an ɗan samu wani ɗan sirri ne ya fito daga tattaunawar da su ɓangaren kuɗi suka yi na ƙasa?
In kin bibiya abin, ana cewa abin da kuka kira wai leaking, wani abu ne ya ɗan subuto, ya ɗan subuto daga wannan.
Wato an ga wata ne dai.
Yawwa.
An ɗan ga alama.
An ga alama.
Haske aka gani daga tattaunawa.
Yawwa, an gani ya ɗan subuto daga cikin wannan takardu da aka ɗauka aka ba shugaban ƙasa. To amma a take dai fadar shugaban ƙasa ta ga abin yana yawo a kafafen watsa labarai ne musamman na zamani.
Na yanar gizo, social media.
Sai gwamnatin tarayya daga cikin fadar shugaban ƙasa suka ce ba gaskiya ba ne wannan abu. Ana nan dai an kawo, gaskiya ne minista ya kawo, ya bi umarnin da shugaban ƙasa ya bashi, amma dai ana dubawa kuma abin da ya cancanta suka iya amincewa za su ba ƙungiyar ƙwadago, sai kuma duniya ta sani da sauransu. To amma dai jiya za ce yarda da ni cewa shugaban ƙungiyar gamayyar 'yan kasuwanni, wato TUC, Trade Union Congress, ya fito ya ce in an ce wannan 60,000 ita ce har yanzu, to gwamnati ma ta manta da cewa za su amsa da shi. Amma shi dai ya san shugaban ƙasa ya gamar za a ɗora kuɗin ya fi abin da da aka ba su.
Suka tara. Na'am, to comrade, wannan duk fafutuka da ake yi ya tsaya ne a ɓangaren gwamnatin tarayya. Tunda shi shugaban ƙasa nashi alhakin shine na biyan ma'aikatan gwamnatin tarayya, yayin da sauran jihohi su kuma ya danganta da gwamnatocin jihohinsu da ƙananan hukumomi.
Jihohi da ƙananan hukumomi.
Ya kake ganin idan gwamnati ta iya kai shi ko da 100,000, shin batun sauran jihohi da ƙananan hukumomi, ya wannan batu zai zama? Duk da dai kamar gwamnatin jihar Edo ita ta riga ta aminta da ma naira 70,000 sama da abin da gwamnati ta bayar zuwa yanzu. Na'am.
Kin san babban matsalar, Malama Hadiza, ƙungiyar ƙwadagon nan. Muna tattaunawa da wani aboki da ya aiki har ya ajiye aiki kusan shekara 2. Ya ce shi shekara 2 kafin ma ya ritaya sai ya zauna da kanshi, sai ce shi bai ga amfanin ƙungiyar ƙwadago shi a wajen shi ba. Sai ya tafi, sai ce shi ya fita daga cikin, don dama sai ka ga dama ka shiga, ai association ne.
Ƙungiyar ƙwadago.
Ya ce shi ya fita. So aka a daina taɓa mashi komai na albashin shi a bashi. To nake tambayan shi, sai ce a yanzu misali shi ya aiki a gwamnatin kafa ta gwamnatin tarayya ne. Ya ce ƙungiyar ƙwadago in aka samu biyan buƙata ba su iya sauka ƙasa zuwa ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohi su tirsasa cewa sai an bi wancan tsari wani ya samu. Shi za ɗazu nake ce miki akwai matsalolin da ni ma nake hango ƙungiyar ƙwadago ana zargin ba ta iya tsayawa da ƙafafuwanta ta yaƙi wa'annan abubuwa.
Abubuwa, na'am.
To kin ga irin matsalan kenan. Malama Hadiza, in za ki bincike da kyau a ƙananan hukumomi a Najeriya akwai wanda 18,000 ɗin ma ba iya biya ake ba.
Da yawa suna nan.
Balle aka zo aka tafi 30,000 ko da biyu ne ko 30 aka ce a biya.
30.
Wasu jihohin ma in kika je, in ma ana biyan wani mai ɗaukar albashin zai ce sai an haɗa mar wata 2 ko 3 sannan a iya biya.
Wata uku. Eh, amma jihohin daman yawanci duk ana biyan dubu ko in ce duka, amma ƙananan hukumomi ne akwai.
To wasu suna biyan sama da haka ma. To ƙananan hukumomi wasu 18 ma ba a iya biya balle 30. To amma ba mu jin amo ko bibiya da ƙungiyar ƙwadago a tabbatar da an yi wannan abin.
Daga ita ƙungiyar ƙwadago. Sai ya zamana kamar ita ƙungiyar ƙwadago damuwarta gwamnatin tarayya ne, ma'aikatan tarayya.
To gwamnatin tarayya za a iya matsawa ko da za ta iya ajiye wasu ayyuka ne na ci gaban al'umma ko kiwon lafiya ko makaranta ko tsaro ko waye, za ta iya cewa bari mu ajiye wani abu mu nemo kuɗin mu sa don mu biya wannan kuɗin a wuce wajen. To za ta iya cewa za ta yi, tana da ƙarfin yi. Amma ƙananan hukumomi da ya kamata a sa ido, ba mu ganin hukumar ƙwadago tana wani aiki mai ƙarfi a kan wannan.
A kan wannan ɓangaren.
So ba na kallon, Malama Hadiza, an ce 70,000 ɗin ne ma ƙananan hukumomin nan za su iya biya wanda ba su iya biyan 30 ba.
Wanda ba su biya 30 ba ma.
Wasu ma ina ce miki 18 ma wahala su yake musu har yanzu su biya, Malama Hadiza.
Na'am. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda yau shirin namu yake tattauna wato sakamakon da ya biyo bayan wato yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta NLC da TUC, ko in ce gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa NLC da TUC suka yi a ranar wato Litinin da Talatan da ta gabata. Inda kuma muna tare da Comrade Tanko Shitu yana mana sharhi a cikin tattauna tamu. Kuma a cikin shirin namu, kamar yadda na gabatar, za mu zo mu duba batun wato tuhuma ko da Majalisar Tarayyar Najeriya take ma gwamnati na tsayawa game da aikin to haƙo man fetur a arewacin Najeriya. Na'am, Comrade, ƙungiyar TUC Ya kake ganin su da ba ƙarƙashin gwamnati suke ba, kamfaninnika ne da 'yan kasuwa da sauransu, shin su kamfaninnika za su iya ɗaukan wato shi wannan ƙarfin adadin albashin, tunda su kansu kamfaninnika akwai kamfaninnikan da su kansu albashin ƙaramin ma'aikacin ma bai kai 30,000 ba? Ta wace hanya za a bi a tabbatar su kansu wa'innan ma'aikatan da suke ƙarƙashin kamfaninnika su ma sun cimma wa'innan ko kuma an ƙwatar musu haƙƙoƙinsu?
Wato babban matsala ma kenan. Kuma kin ga kamar ƙananan hukumomi da na magana, ƙungiyar ƙwadago hankalinta ko baya kaiwa wajen ne, ko kuma an je can an samu biyan buƙata to an rufe wajen kenan.
An koma an zauna.
Ba 30,000 ba. Akwai kamfanin da ke da ni 10,000 ma wani ba sa ba ma'aikacin sa albashi. Za ki ga wani mai shara ne ƙarshe ƙarshe a bashi 9,000 ko 10,000 an kai da yawa.
Wani ma cikakken ma'aikaci ne amma albashin nashi bai wuce 10, 20 ba.
To kin ga akwai matsala. Ƙungiyar ƙwadago a nan me take yi, musamman ita ƙungiyar TUC? Tunda su ne aka ce magana tunda tare ake tafiyar.
Na'am, tunda tare ake tafiyar.
To kin ga matsalar kenan, Malama Hadiza. To amma ba na tunani kuma abin da muke da shi a ƙasa a yanzu, kamfanin nan fa ba za su iya ba. Wanda za a matsa wanda kuma za a matsa a ce sai yayin, wani zai ce to zan sallami ma'aikata.
In ba kamar manyan kamfaninnika ba. Na'am.
Mutum ɗaya da aikin da yake da ya biyu. Wataƙila sai mu kai rabin ma da abin da gwamnati take son mu yi. Za su ce miki yanzu me ma suke yi su samu riba. Za su ce miki dala ta yi tsada, sai sun siyo kaya da tsada, sai sun yi waye, wuta, mai, kaza da kaza da kaza da kaza. Ko ba ka ba ne? Sannan su ce kuma suna biyan gwamnati haraji kai daki bisa daki.
Da haka in suka ce za su biya wannan za su zama ma ba za ma su iya
Duk irin abubuwan da suke kawowa kenan, Malama Hadiza. To amma
To, comrade, wasu na zargin fa idan aka ce sai an yi ƙarin albashin nan har kamfaninnika, akwai yiwuwar su kansu kamfaninnika, kamar yadda ka bijiro da batun ce dala ta tashi kaza. Ana zargin kar fa ko kuma ana fargabar kar wa'innan kamfaninnika su zo su ƙara farashin kayayyakinsu domin su samu damar biyan ma'aikata.
To dama ɗayan biyu ne. Idan ƙungiyarsu ta TUC da kuma lura da sa ido na ita NLC za su tirsasa su ce sai an bi ƙa'ida. To dama abu biyu ne zai faru a yi. Ko su ce a to za mu rage yawan ma'aikata don mu iya tattaro cewa za mu iya biya. Yayin da kuma suka ce su rage yawan ma'aikata, kin ga za a ɗora wa wanda suke gurin ƙarin aiki kenan.
Na'am, in ana aikin awa shida shida ne a da na awa 12, ko kuma a haɗa maka aikinka da na maƙocinka.
Yauwa ko yauwa ko da na wa'ancan ta. Ko kuma su ce to a tunda sarrafa kaya muke mu siyar, to fa dole sai dai mun ƙara farashi don mu samu kuɗin da zai shigo mu biya harajai na gwamnati, don ba haraji ɗaya ba ne, kukan da ake kenan.
Na'am.
Sannan mu iya biyan kuma wannan albashi da ake tunanin mu biya.
Tunda haraji kan za ka ga ana cewa akwai na gwamnatin tarayya, akwai na gwamnatin jiha, akwai na ƙananan hukumomi.
To ai kusan kullum ba ma su ba, wanda yake ɗan kasuwanci ma da ƙananan shaguna za ki ji kukan da yake kenan. Abin da kuke kira multiple tax. Ninka haraji. Wannan sun zo sun tafi sai su ce a to ai mu gwamnatin tarayya ne, sai ka biya kaza, sai ka biya. A gwamnatin jihar ma ko ƙananan hukuma, Malama Hadiza, za ki ga za su zo su ce to a sai baki biya kuɗin shekara na rumfa ba, sai ki biya. Sai wani sai ce a aikin san sa alamar rubutu a sama na signboard.
Za ki biya nashi.
Sai wani zai ce shi ma sai biya haraji. Ai na biya haraji, a to na biya local government, sun zo a to ai mu ma daga local government ne.
Amma yanzu muna karɓar na suna ne.
Muna karɓar na suna. Wani zai zo ce a akwai ground levy zai kin biya da ƙasa da sauransu. To irin abin da muke kira kenan. Wani kuma zai ce a to zai zo ƙaramar hukuma ce ta karɓa, eh jiha ma sai ta zo. Ya akwai na jiha baki biya ba, kaza ne na jiha. To irin waɗannan matsaloli, to duka yayin da kai wannan wa kamfani ko mai shagunan wurin sana'o'i, to fa kan sani cewa kana yi ne ga talakan ƙasa, domin zai zuba a cikin farashin kayayyakin shi ne.
Kuma sai ya ƙara dawowa kan talaka.
Dole da kan talaka.
Na'am, to comrade, talakawa musamman waɗanda suke ganin su ba sa ƙarƙashin kamfani ko ƙarƙashin gwamnati, kama daga na tarayya, na jiha. Wasu na kukan to su duk wannan batu da ake tunda sakamakon wato cire tallafin man fetur ne duk ake tunanin aka tsinci kai a halin da ake ciki. To su fa wannan hanyar su a gurinsu ba taimakon su ake yi ba, domin wasu na ganin kamar su fa za a zo a ƙara ƙara musu matsatsi ne a cikin harkokin rayuwarsu.
Gaskiya ne, duk inda kuɗi ya yi yawa a hannun al'umma, to buƙatar abubuwa na da yawa kuma. Musamman irin tattalin arziki namu da naira daɗa durƙushewa take yi. To za ki ga cewa ana samun hauhawan farashi na kayayyaki.
Duk da na ji wani shugaba ko sakataren NLC na ƙasa gabaki ɗaya, ƙungiyar ƙwadago, iya cewa ai in aka ƙara albashi ana samun durƙushewar hauhawan farashin kayayyaki. Na ji shi ni kaɗai ina zaune, na ji shi ana hira da shi a wata kafa watsa labarai, sai na dariya, na ce dai ni ba masanin tattalin arziki ba ne, sai na ce ina ma ina gurin a matsayin ɗan jarida a lokacin.
Sai kai mai tambaya.
Sai in tambaye shi ya za a yi ƙarin albashin ma'aikaci in ya zo kasuwa zai sa farashi ya durƙushe na kaya. Ya na ji shi yana faɗa wata kafa, sai kuma wanda yake tambayan shi ko bai samu dama ba ne ko bai tunani ya sake mata tambaya ya za a yi haka ya faru ba. Sai bai ba.
Tunda a ɓangaren wato tattalin arziki, tun a matakin makarantar sakandare za a ce yayin da buƙatar abu ta yi yawa to farashin shi zai haura.
To kin ga irin gudun da muke kenan. Da yawa ɗan ƙasa yana tsoron an farashin ma yayi yawa, kuɗi yayi yawa a hannun ɗan ma'aikaci zai fito kasuwa, gaskiya ne buƙata za ta yi yawa, za a iya cewa ma ba kayan, za a iya ɗan ƙara farashin kaya kuma wanda yake da kuɗi zai siya. Kin fahimta? Kin ga hawa yayi yawa. Ɗan kasuwa wani wanda bai da tunanin wato kishin ƙasar shi da ɗan ƙasar shi da taimako da muka rasa a tsakaninmu, kin gane, na sauƙaƙa abubuwa, sai ta a to kuɗi ya yawa a hannun wani ma'aikaci ai, to tunda kuma yana da buƙatan kayan abinci bari in ƙara, zai zo ya siya.
Tunda akwai kuɗin da za a siya.
Tunda akwai kuɗin zai siya. Duk irin wannan matsaloli na. To talaka shi yasa yake kuka a Najeriya, wanda ba shi albashi yake ɗauka ba, ko a gwamnatance ko a kamfanin za a tursasa a ce wataƙila an tursasa ɗin su biya. Sai tunanin to ni kuma da farashin kaya yake sama ba a sauke farashin kaya ba, ni a wane nake ciki?
Ni a wanne nake Ta ina zan amfana?
Ta ina zan amfana? Maganar kenan, Malama Hadiza.
Na'am, to wannan batu yasa za mu duba su kansu ƙungiyar kamar TUC. Idan muka lura a lokacin wannan yajin aiki na kwana 2 da aka yi, za mu iya cewa mambobinta da dama ba su shiga cikin wannan yajin aiki. Kuma ita tana cikin wanda aka tafi yajin aiki. To menene batun da yake naɗe a cikin wannan batu na ita ƙungiyar TUC? Tunda kamar NLC su sun je ma inda suka ga a buɗe sun rurrufe, kuma za mu iya cewa mafi yawancin kusan ma za a ce ma'aikatun gwamnati.
Bankuna ne, ma'aikatan gwamnati.
Duk an rufe,
Wani lokaci na kan ji sakataren watsa labarai na ƙasa na ita NLC yakan ce ai za su iya zuwa har gurin sana'o'i na kasuwanni su rufe. Dokar ƙasa ba ta baka wannan damar ba, baka da hurumi a kasuwa ka rufe.
Idan ma akwai wannan dokar, comrade, a yanzu da ake ciki a Najeriya, sai aka tafi yajin aiki NLC, sai kawai suka fita su je rumfar su ce za su rufe maka.
Saboda haka
Ya kake ganin 'yan Najeriya za su reacting?
Ba da ma a matsayina na ɗan ƙasa da na san 'yanci na.
Ko da doka ta ba da dama a yanda ake cikin Misali in ma ta yadda, a yanzu akwai wanda zai yadda kawai a zo a rufe mai rumfar da ya san sai ya buɗe ya samu abin da zai ci?
Doka ma ba ta yadda ba, kasuwanci na ne a yi. Shi ne nake magana ai babu dama kai wa mutum haka. Shi yasa in kin bi tarihi, yaushe ne aka kafa ƙungiyar TUC? Me ma'anar TUC ɗin nan? Ƙarƙashin gwamnatin Obasanjo ne fa. Lokacin su Oshiomhole suna nan suna ba gwamnati wuta a NLC akan sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Sai aka tafi aka kirkiro TUC, aka sa aka mata rijista ta zama mai zaman kashin kanta, saboda sun gane cewa ai NLC takan so in ta ce a yi so a kawo kishiya da za ta gwamnati samu sauƙi. To ita TUC ai tunanin an kawo ta ne yayin da wata idan 'yan kasuwa sun yadda sun goyi bayan NLC, mai sayar da hatsi ya ce ya rufe don ya goyi bayan ma'aikaci da NLC ta sa shi ya shiga yajin aiki, to gwamnati sai ta ce a amma kun na TUC kar ku sa mutanen ku su rufe, su buɗe su yi kasuwancin su. Kin gane? To idan da gaske ne da NLC take bi tana sa a rufe, idan TUC nan tana da wata tasiri da amfani wa mambobinta, mai buɗe shago ya sayar da kayan abinci ko kayan magani, to ashe sai ta zo ta biyo su ta ce dole su kuma sai kun rufe. Misali, kin ga yau akwai kungiyoyi ai na kasuwanci, kamar a Plateau kin gani muna da Trade Union Association da Arewa Trade Union Association, su waye su irin wa'annan, to su ne suke haɗuwa sai su zama ƙarƙashin TUC.
Tunda yajin aiki an ayyana da NLC da TUC.
To ai da aka yi yajin aiki a Jos, wace kasuwa kika ga sun zo sun rufe?
Ai babu. Sai dai ka ji ana ikirarin idan abin
Wannan talakan da kike faɗa, kamar da kika faɗa ne, sai ya fita ya buɗe wani zai samu abin nan Allah zai ci.
Wani an aka zo aka ce za a rufe mai, ai an nemi a yi tashin hankali da shi, sai a je kuma garin neman gyara.
To masha Allah, shi zai buɗe ne ya sayar kafin ya samu abin da zai ci ya kai gidan shi. Wannan kuma jira yake sai wata ya yi aiki a biya shi.
Shi kuma ma'aikaci ko an yajin aiki wa'annan kwanakin ba za a cire kuɗin ba, da su za a biya sa.
Kuɗin shi za a biya. To dole ne a samu wani tsari da za a samu mahaɗa. Ƙungiyar ƙwadago wani gun takan yi ƙoƙari, Malama Hadiza, don wata gwamnati ba ta jin yare sai magana sai an ci an rufe ma'aikatu.
Na'am, to comrade, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci.
Da sauransu. Kuma a tsari ne da ana yin shi a duniya, ba kaɗai a Najeriya kaɗai ba.
Na'am. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, batun su kansu ƙungiyar ƙwadago da suke zargin fa siyasa ma ta shiga cikinta.
Malama Hadiza.
Musamman ganin batun sun je sun yi ta fafutukar ita wannan jam'iyya ta Labour Party ta dawo ƙarƙashin su, daman sun ce ta su ci.
Ba laifi ba ne.
Na'am.
Dokar ƙasa ta ce kowane ɗan ƙasa, kundin tsarin mulki ne, na manta sashin da yake magana, sai ce kowane ɗan ƙasa matuƙar zai shiga wata ƙungiya da za ta kawo ci gaban shi da wanda suka haɗa kai domin su kawo ci gaban. Dokar ƙasa ta yadda freedom of association, abin da kuke kira. Kin gane? Yanci na haɗaka da walwala. Matuƙar abin da za ku yi, ƙungiyar za ku kafa, ba fitina za ta zama wa ƙasa da kuma gurin da kuke ba. Sai dokar ƙasa ma kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya bayar. Shi yasa sai suka tafi neman rijistar ƙungiya a lokacin aka musu, suka tafi neman rijista ta zama ƙungiyar siyasa lokacin da Oshiomhole nan kafin ya zama gwamna. Duk suka je aka yi wannan. In ban manta ba, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce ba dama su zo neman rijistar ƙungiyar siyasa. Suka tafi kotu, aka karkare a kotun koli, ta ce suna da dama dalilin wannan dama da kundin tsarin mulki ya ba su. Su zama suna da ƙungiyar siyasa kuma su shiga kuma su goyi bayan wani ya yi takara. Amma ba matsayin shi ɗan ƙwadago ba. In kana aikin gwamnati, to kwana 30 da kundin tsarin mulkin Najeriya sai ce kwana 30 da ka shiga siyasa, kwana 30 kafin zaɓen kowace kujera da kake so, sai ka ajiye gwamnati aikinta, sai ka zo kai takara. Kin gane? So in an ce sun ta zama siyasa, ni ban ga laifinsu ba.
Na'am, ba wannan ba, wasu na ganin duk abin da suke yi kawai suna gina kansu ne. Alal misali, kaka batun Oshiomhole.
Eh eh eh.
Ya tsaya ya yi suna a ƙungiyar ƙwadago, ana tunanin fafutuka da sauransu daga gurin shi. Daga baya da ya koma ya shiga siyasa har ya zama gwamna, sai al'umma suka kasa gane bambancin da ke tsakanin shi da sauran 'yan siyasu. To wasu na ganin cewa su kansu wa'annan ne yanzu kowa yana pushing ne, wato yana turawa ne, yana fafutukar da zai sanu ba tare da ya buga poster ko kuma ya je ya cire kuɗin shi ya yi campaign a jihohinsu da su.
Wannan ba laifi ba ne ba malama, idan ka ba da gwagwarmaya don karɓan 'yancin al'umma, sai kuma sunan ka ya fita.
Dan neman kai suna. Dan neman wasu na cewa ne dan nema, ba dan 'yancin ba ne, dan su suna ne su samu wannan.
A'a, to amma in dai wannan ne misali, in kin yarda da ni, watakila mu ɗauki Adams Oshiomhole da kika yi magana. In wanda ya san tarihi, ai ma'aikaci ne na ma'aikata da aka ce a Kaduna ya girma, kuma lokacin masaku na tafiya, tun ma ba kafa ƙungiyar NLC ba, ƙungiyar kwadago ba, suka shigo suke wannan aiki.
Na'am. Na'am.
Kuma da kafa ƙungiyar kwadago suka shigo su Adams Oshiomhole da iri-irin shi, suka cewa to tunda ma'aikata ne, bari mu shiga mu yi ƙungiya domin neman 'yancin ma'aikata a gurin ayyuka da sauransu.
Na'am.
To da haka aka taso, in ma sunan ne aka yi sunan.
Comrade, bari in muka dawo za mu tattauna wannan batu. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe.
Tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana tattauna batun wato sakamako ko kuma batutuwan da suka biyo bayan yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC ta yi a ranar Litinin da Talatar da ta gabata, da kuma batutuwan da ke tattare da shi wannan yajin aiki. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Comrade yana mana bayani game da alaƙar wato 'yan ƙungiyar ƙwadago da kuma batun siyasa, inda yake cewa kowa yana da 'yanci kuma za ka iya gwagwarmaya har ka kai matsayin domin ƙwatar 'yancin wato 'yan ƙasa. Comrade, barkamu da cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Sannu da ƙoƙari Malama Hadiza, barkan mu.
Kana kan batu na shi Misali Adams Oshiomhole, wanda 'yan ƙasa fa na cewa lallai sun ga lokacin da yake gwamna har albashin ma'aikata ya riƙe na tsawon watanni a matsayin shi na wanda ya ta fafutuka da gwagwarmayar ƙwatan albashin talakawa.
Wataƙila ya shiga gurin ya gani ya ga zurfin ruwan.
Kuma jiha ya je ba ma tarayya ba.
Wataƙila ya shiga ya ga zurfin ruwan, Malama Hadiza.
Na'am.
Kin gane ba laifi ba ne ku yadda kuma ku sa shugaba ya muku jagoranci domin neman 'yancin ku. Kuma yayin karki manta yayin neman 'yancin nan fa dole wataƙila kin ga aikin ƙwadago ne, dole za a yi gwagwarmaya da madafun iko. To kin ga dole kuma suna ya fito. A dan ba aljani ba ne a ɓoye yake yin aikin ne. So ni ban ga laifi ba. Don ko da baka je don neman kai sunan ba, dole sunan ya fita.
Na'am, daga nan kuma sai ka nemi takara.
Musamman in ka jajirce, al'ummar da kake wakilta suka ga cewa eh kana musu ƙoƙari, su ci gaba da baka dama kana shugabancin su.
Daga nan sai ka nemi takara.
Dokar ƙasa bata hana kowa yi ba.
Idan ka nemi takara kuma talaka za su so su ga sauyi a ga irin.
Dama tsarin shine tunani a can baka da madafun iko. Ka tsaya ka ba da gudunmuwa. To yanzu da ka zo ka samu madafun iko, to sai mu ga canji.
Talaka ya ga sauyi, ya ga bambanci.
Ko da ba za a samu 100% ba.
A ga dai
A dai ga kamantawa cewa eh ka koyo wata tafiya ta gwagwarmaya. Kuma akan abin da kake yi ka zo kuma ka riske wannan abin yau akan madafin iko.
Sai a ga kuma sai a ce gwamma jiya da yau.
To ɗan ƙasa sai na Sai a ga cewa eh to ai ashe da gaske ka gwagwarmayan nan.
Sai kuma
Amma kar ki manta fa Oshiomhole bai yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party ba.
Amma dai an san ɗan gwagwarmaya ne kuma al'umma suna tunanin dole ko da a wace jam'iyya ya fito ana sa rai a ga sauyi tsakanin
Ɗan gwagwarmaya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To idan aka ga akasin haka, to a nan ne fa sai yake ba al'umma kuma wani tunani. Amma kar ki manta fa ɗan adam daban-daban, kowanne da irin shi.
Na'am, akwai wanda za a
Kuma wani kamar da na fara faɗa ɗazu ne, wataƙila ya shiga ya ga zurfin ruwan da da yana waje ne a gwamnatancen.
Na'am, domin da
Yanzu da ya shiga sai ya ga cewa fa ashe wancan faɗan da muke yi da mun nutsu mun shiga da kyau, da ko da za mu yi faɗan ba zai kai zurfin da muke yin faɗan a kai ba.
Na'am, akwai ɗan ƙungiyar ƙwadago da na tattauna da shi a cikin wannan farfajiyar shirin Mahangar Unity a ranar Litinin, ranar da aka tsunduma yajin aiki, inda yake cewa ita gwamnatin Najeriya ko da miliyan 1 ne za ta so ta biya ma'aikatan Najeriya, tana da wannan ƙarfin da za ta biya.
To ko akwai abu da yawa da ɗan ƙasa wanda shi ba ma'aikacin ba ba zai samu ba.
Na'am.
Maganar gaskiya ne Malam Hadiza, muna aunawa ne, ba wani wanda muke goyon baya a ciki, gaskiya muke hanga.
Amma shin kai kana ganin gwamnati za ta iya biyan kuɗin da a Najeriya ya kai miliyan 1 kuma tattalin arzikin Na'am.
Mu faɗa. A yanzu dai ba zai yiwu ba, Malama Hadiza. A yanzu ma ina tabbatar miki in gwamnati ce za ta biya naira 400,000 ma da ƙungiyar ƙwadago take so, wataƙila ni a ma'aikacin da nake aiki a kafar da wani ne yake da ita yake biya na albashi misali, zan so a haka da in NLC za ta tirsasa, kin gani ma za a biya ni 400,000 nan ko sama da haka. Ina gaya miki wasu abubuwa da gwamnati ba za ta iya yi ba.
Na'am.
Magana ce ta gaskiya.
Na'am.
Saboda yanayin ƙasar da gwamnatin take magana babu kuɗin, kuma an samu wasu sukan rarrake kuɗin su wani guri da shi. Muna buƙatar asibitoci a inganta su.
Na'am.
Muna buƙatar makarantun mu a inganta su.
Na'am.
Muna buƙatar titunan mu a inganta su. Muna buƙatar komai na rayuwa zai gina ƙasa, tattalin arziki ya tafi. Albashi ba in kin biya kin bani kashewa zan je in yi.
Na'am. Maɗan wayancan kuma abubuwa ne da za su yi tasiri har har wanda ma baya karɓan albashi da mai aikin kansa.
Su gina ƙasa a tafi kowa ya Magana kenan. Shi talakan da shi talakan da baya aikin albashi ko a gwamnati ko a kamfani, amfanin gwamnati a gurin shi kenan.
Ya samu wani abubuwan more rayuwa.
Asibiti da sauƙi, abinci da sauƙi, abubuwan more rayuwa, ruwan sha, tituna da waye. To matsalar da ƙungiyar ƙwadago nake gwamnati sai ki ga a gwamnatancen ma wancan din baya samuwa, albashin kuma baya samuwa. Matsalar kenan.
An haɗa biyu babu.
Amma a ɗauki da yawa a tafi lalacewar kuɗin bata kai da sai an biya mutum ƙaramin albashi miliyan 1 ma, Malama Hadiza.
Na'am, tunda kuma kamar niyyan da wasu suke dubawa masu sharhi na cewa su kansu ma'aikatan yanzu kowa da ɗan ayyukan da yake yi a gefe-gefe.
Bayan ma ayyukan, Malama Hadiza, Bayan ayyukan da suke yi su ma suke samun wani abu.
Don haka ana haɗa ƙarfi da ƙarfe ne.
Ai ba lalle ba ne sai sun yi wani aiki, tunda hakkinsu ne gwamnati ta ɗauke daga ƙarfe 8 ka shiga ofis, wanda ya bi tsarin doka da tsoron Allah kenan.
Zuwa ƙarfe 4.
Kuma su ma kansu ma'aikatan muna da matsalolinmu.
Zuwa ƙarfe
Zuwa ƙarfe 4, mutum nawa ne a ma'aikata da take da mutum 100, mutum nawa ne a ɗarin ne yake zuwa kan aiki ƙarfe 8 daidai?
Ya tashi ƙarfe 4 tsawon kwana 5.
Ya tashi ƙarfe 4. Ina rantsa miki da Allah ba ki samu mutum 50 ba.
Tsawon kwana 5.
Tsawon kwana 5.
Na'am, mu duba batun wutar lantarki.
Sannan Malama Hadiza, ga sata.
Na'am, kowa da zarar ya isa wani madafin iko.
Ko bai kai ba, mai ɗaukan fayil ma yanzu a ofis ma sun je na yawo da shi. In kika zo abin da a matsayin ki na yar ƙasa hakkin ki ne ki zo a miki, sai an nemi ki ba da wani abu.
Na'am. Mu duba batun wutar lantarki wanda ɗaya daga cikin ababen more rayuwa ne. Ita ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC na wato Fafutukar gwagwarmayar ganin cewa lallai gwamnati ta koma farashin wutar lantarki na baya. Suna so gwamnati ta janye wannan ƙarin da ta yi a kan wutar lantarki. Ya kake ganin wannan batu nasu, da kuma wani lokaci sai a ga kamar wannan batun ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, sun fi ɗaukan batu na shi ƙarin albashi, wanda wancan ya shafi kowa da kowa.
Gaskiya ne, duk da in kika ga 'yan bukatunsu suna sa shi a ciki kuma suna da har yanzu a kai. Amma kamar yadda aka faɗa, shi yasa wasu suke zargin cewa sun fi son kansu, don sun fi maganar albashin maimakon matsalolin asali na ƙasa a fito da su. Kin gane? To sai ne tunanin, a to ai kaji ai tunda su za a ba su albashi ko yaya ne dai zai ɗan tallafa rayuwarsu, to kaya bai sauka ba kuma ai matsala ce. Duk da sukan sa a bukatu, to amma kamar da ke faɗa sun fi aman maganan albashin kuɗin ruwan kuɗin.
Akan wancan kuma kuma ƙungiyar ƙwadago na cewa kowa ma ɗan ƙwadago ne, kuma na yarda da wannan kalma ta ko mai faskare mai sai kowa ƙwadago yake, to ya zama na membanta ne shi ma.
Shi yasa zargi yake zuwa. Kowa ɗan ƙwadago ne ai, sosai. Haka ne.
To wajen kare hakkin sauran mambobin.
Shine na sani a tsari na demokradiyya da muka ɗauko na jari hujja, gwamnati ba ta da dama a doka, ba ta da hurumi ta tirsasa ki sayar da kaya farashin da ita take so. To amma dai tana da tsarin da za ta iya kawo sauƙi a wajen. Wasu ƙasashen a duniya mun ga yadda ake yi, Malama Hadiza. To me yasa gwamnati ba za ta yi wannan ba? Ƙungiyar ƙwadago ta tirsasa gwamnati ta yi wannan. Yana maganan zai sa wata hukuma, wata commodity board. Kullum nakan yi tambaya, commodity board in ta zo, Hukuma ce za ta lura da sha'anin kayan na masarufi, shine commodity ai.
Me za ta yi?
To za a sa hukuma ta ringa lura da tsarin kaya na commodity a matsayin shi na wanda ya aiki a waje bayan ya gama karatun shi, shugaban kasa Tinubu kenan baki manta ba. Ya gama karatun shi a waje, ya yi aiki a kamfanika, ya yi aiki a store store, a wurin commodities nan da sauransu. Ya dawo kuma har ya zama masanin tattalin arziki, ya zama ɗan kasuwa shi ma da sauransu. To tambayar har yanzu bai gaya mana ba, in an kafa ƙungiyar nan, hukumar nan da ya cinye shekara guda yanzu akan mulki ba mu ganta ba. Idan ta zo me za ta yi? Farashin kaya za ta sa? A'a, ita ma za a bata kuɗi ne tana siyo kaya?
Ta dinga siyo kaya tana ba da shi a farashi mai kyau.
Kuma a tsarin a tsarin jarin hujja gwamnatin demokradiyya aka ce ba ruwan gwamnati da kasuwanci, kuma hukuma ce ta gwamnati. Kullum tambayar da nake kenan, mai girma shugaban ƙasa, gaya mana me commodity board za ta yi in ta zo? Farashin kayayyaki za ta sa tana cewa dole ɗan kasuwa in yi siyo haka zai ga yadda zai sayar a farashin gwamnati? A'a, gwamnati za ta ba commodity board kuɗi ne ta siyo kaya, ita ma tana sayarwa yayin da gwamnati take so ɗan ƙasa ya samu sauƙi?
Ko kuma za su dinga zama ne suna tattauna da masu kamfaninnika da suke sassarrafa.
Ko kuma ko suna tana da masu kamfani? So shine har yanzu ba mu san me tsarin ba.
Ta iya, amma dole akwai wani tsari da za a zo da shi mai kyau.
Kuma ko ba komai shugaban ƙasa ya wuce shekara ɗaya akan abin da kuma ɗan ƙasa yake buƙata domin rayuwar shi akan ta tallaka wannan kaya na masarufi. To har yanzu fa mai shugaban ya ma daina maganar ta, ba mu ji komai akai ba.
To shin 'yan ƙasa da ya daina magana, 'yan ƙasa na tada maganar?
A eh, ƙungiyar ƙwadago na ta ƙungiyar ƙwadago na tayarwa ai.
Alal misali kamar irin ƙungiyar ƙwadago. Na'am.
Ai ko kwanaki mun yi wata mun yi wata an yi wata hira da ni, wata kafar watsa labarai daga Abuja suka kira ni ta conference haka da kuke yi zamani ya kawo, aka sa wakilansu na jihohi suka yi maganan da aka yi ma rana ta biyu, ran Talata na wannan yajin aikin ne. Aka kira shi mai sakataren watsa labarai ne ta NLC, shi ma aka sako shi, suka gama maganganun su duka su jihohin da suka ɗauka da shi, sai aka ce to ni in yi sharhi akai. Na ɗauko abin kuma ya yi magana, yake cewa ai sun yi maganan shugaban ƙasa ya kawo, zai kawo yadda za a kawo sauƙin hauhawan farashin kayayyaki. Kuma kin ga wannan commodity board ne, gaskiya ne, shine ake magana. Maimakon ƙarfafa maganan a ƙara albashi, ƙungiyar ƙwadago ta dinga sake ƙarfafa sauƙaƙa farashin kaya.
Abubuwan da zai shafi kowa na.
Wannan hukuma ta ce za a kawo, ya za a yi ta yi aikin mu samu sauƙi da sauransu. Duk da na yi tsokaci na ƙalubalanci ta ƙungiyar ƙwadago, na ce to sun ce yanzu za su je su gaya wa membobinsu na jihohi, shugabanni, cewa ga abin da suka tattauna da gwamnati maganar janye aikin, an yadda a janye.
Kuma
Na ce to 'yan ƙasa kuma wa zai yi magana da su da ba sa ɗaukan albashi? Da irin matsalan kenan maganar kuɗin wutar lantarkin nan. Ƙungiyar ƙwadago ya kamata ta dage, ni ina goyon bayan ta, ta tsaya da ƙafafuwanta, ta dage cewa sai an sauke farashin kuɗin wutan nan da aka yi sama. Na ji daɗi inda gaske ne wakilanmu da suke majalisar dokoki ta tarayya, daga sanatoci har 'yan majalisar wakilai, sun tashi sun ga gwamnati tarayya fa ba mu yadda ba, dole a janye wannan abu domin ƙasa tana cikin wani hali. In ma za a ƙara to ba yanzu ba, sai a yi tattalin arziki ga maganar wutar lantarki.
Sana batun ita wutar lantarki.
To amma ƙungiyar ƙwadago ya kamata ta dage akan wannan.
Kuma comrade, kana jin idan yau ƙungiyar ƙwadago za ta tsunduma yajin aiki akan wutar lantarki sai an rage da batun wato shi kan shi wannan wato Commodity Board da za a kafa.
Commodity Board.
Baka jin talakawa kuma sai aka wayar da kan al'umma, ba za a iya mara mata baya, goyon baya, kowa ya ɗan tafi na yini ɗaya ko kwana 2 ba akan a ce na albashi ne?
Za a iya mana, Malama Hadiza. Sosai kuwa za a iya.
Sai ya fi ƙarfafuwa.
Domin abu ne da yake cin jikin ɗan ƙasa, kowa na jin da raɗaɗin shi, kamfanin ai ɗazu mun yi magana.
Da an ban manta ba, a baya akwai sanda aka taɓa tafiya shekarun baya irin yajin aiki na ƙasa gabaki ɗaya sakamakon ƙarin kuɗin wato man fetur, inda gaba ɗaya ƙasar kowa, direbobi da kowa, saboda kowa ya san abin da ya shafe shi ne.
Yanzu misali, Malama Hadiza, rashin wutan nan da muka samu na wajen awa 42 don 12 daren Lahadi aka ɗauke wutan nan.
Wani gurin don eh na'am.
Na gama gari da suka ce za su shiga yajin aiki, banda wanda dama an saba a ɗauke da sauransu. Aka dawo da wutan nan kusan ƙarfe 8 wani gurin, wani ƙarfe 9 na dare, wani gurin ƙarfe 10 ranar Talata.
Wasu ma sai ranar Laraba muka samu wuta.
Wani ma sai ran Laraba suka samu wutan.
Na'am.
To a taƙaice gefen da nake zan iya ce miki awa 43 aka ɗauke wutan nan. To wanda suke ta'allaka, musamman ga iyaye mata, sun ta'allaka ne da wutar nan su ɗan yi markaɗe da injin ɗin nan, su ɗan samu kuɗi, su ɗan tara wanda za su ɗan biya kuɗin wutan, su ɗan ajiye.
Mai ɗan sana'ar firij na saida abin sanyi,
Mai ɗan sana'ar firij yake ɗan abin sanyi, wanda yake da ɗan injin da zai na oven zai abubuwa ya yi bakery na gashe-gashe da sauransu.
na gashe-gashe
Awa 44 babu, kin ga babu sana'a wannan kwana 2.
masu walda ta ɓangaren maza da
Masu walda duka, inda kin zo misali cikin garin Jos, tunda Allah ya sa muna da jama'a masu basirin kere-kere cikin layuka a cikin garin Jos.
masu yankan katako,
Karamin yaro ɗan shekara 10 an koya mishi, za ki ga yana walda, yayi har injin niƙan nan suna yi, ya haɗa gate, wunduna, waye duka.
yana haɗa gate
Kin bi a lokacin a zaune ki an yi tagumi, ba fa abin ba a iya cin abinci ba. To kin ga, to kuma dama an yi ƙarin kuɗin wutan da suna kukan nawa suke samu su ci abinci har su je su biya kuɗin ƙarin wuta.
a jiki.
Yayin da aka ce babu, za su ce to hatta gwamnati tana zuwa ta amfana da su.
Na'am.
Don kamfanin gwamnati da yawa na sani, maimakon a siyo kaya ya lallace da yake ta'amali na ƙarfe, an a je a siyo daga waje a kawo, kama a kawo sai a ce a nemo su, za su zo su kalla, su sarrafa shi, Malama Hadiza, su gyara kuma su biya.
Su gyara saboda baiwa
Kin ga gwamnati ma ta amfana kuma ta sa sun rage kashe kuɗi a gwamnati.
sosai. To ƙaddara a ce yajin aikin akan a rage wutar lantarki ne ba zai ci.
Shine kin ga shine yake kawo ki, kin ga dole zai shiga, zai ce a to wataƙila kayayyakin gwamnati ya zo ma ana buƙata da wuri-wuri a kai aikin nan don gwamnati ta aiki da shi a ma'aikatanta a sama. To an yi aikin, ga wutar ana kallo ya ƙi saboda mai kuɗa ta yi tsada.
Na'am. Na'am.
To kin ga talaka zai ba da gudunmawa a wajen.
Sosai da sosai.
Ƙungiyar ƙwadago za ta jagora kuma za a bi, amma lallai gwamnati kar ta bari a kai da wannan.
Na'am. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Malama Hadiza.
Shirin namu kuma yana tattauna batun ƙungiyar ƙwadago da wato batun zanga-zanga da aka tafi da halin da ake ciki yanzu, wato sakamakon da ya biyo bayan zanga-zanga, nasarorin da ke tattare da shi da kuma fata da 'yan Najeriya suke ɗauke da shi game da shi wannan wato ƙungiya ta ƙwadago ko kuma wato ƙuduranta da muradanta. Na'am Comrade, mu koma batun Majalisar Tarayyar Najeriya da take tuhumar gwamnati game da dalilin da ya sa aka tsaida aikin haƙon wato man fetur a arewacin Najeriya. Mun san dai an samu wuraren da aka tabbatar akwai man fetur tsakanin jihar Bauchi da Gombe na daga ciki, da ma dai wasu sassa kamar jihar Nasarawa da wasu jihohin arewacin Najeriya. Ya wannan batu yake?
Wato zan iya cewa sun makara, Malama Hadiza.
Na'am.
Sun bar gwamnatin nan ta tafi har shekara guda
Ba tare da sun ankarar da ita ba.
ba tare da ita sun ankarar da ita ba. Zan ce sun makara, amma kamar da kuke faɗa a turance, it's better late than never.
Haka ne.
Gara a ce an makaran da a ce kwata-kwata ba a yi ba. Kuma zan so a ce su yi da gaske, ba sun yi maganan kaɗai don al'ummarsu kuma a ji shiru ba.
Sai a ji shiru.
Su tsaya kai tsaye, kai da fata, su yi wannan abu.
Kai da fata, na'am.
Ba zan zargi fadar shugaban ƙasa kai tsaye da wannan sakacin ba, domin akwai hukuma da ita take da hakki a yi wannan.
Da sakacin nan ba. Na'am. Na'am.
Abin da na so majalisar dokoki ta tarayya ta yi ma, a kira Mele Kyari, shi shugaban wannan hukuma na NNPC, don su suke wannan aiki.
Na'am.
Alal misali, in kika ɗauki na Kolmani, ƙauyen Kolmani nan shine Bauchi da Gombe da aka samu, shi wannan an riga an yi aiki, an tabbatar da samun man fetur, a fito da shi ne domin ƙasa ta amfana.
Tsakanin Bauchi da Gombe, na'am.
Wanda kuma in baki manta ba, yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je ƙaddamar da wannan aiki, wannan shugaban ƙasan da ke kan mulki yanzu Yana neman takara a lokacin da shi ya tattara jama'ansa suka tafi wajen.
Na'am.
Kuma a gurin ya alkawari da mutanen cewa ai hanya ce ta tattalin arzikin Najeriya. Yana tunanin dama in ya zama shugaba zai daɗa buɗe ƙofofin da ƙasa za ta dinga samun kuɗi. Ya ce ai gurin ne da ƙasa za ta sake samun arziki. To amma NNPC mun ji shiru.
Na'am.
Duk da binciken ya nuna cewa kamfanin da ya zo ya zuba kuɗin shi a gurin, kamfanin ƙasar India, zai kafa matata a gurin.
Na'am.
In kina za ki gani suna ta wucewa da kayayyaki wajen ana kaiwa.
Na'am.
To amma aiki ya tsaya ne, aiki bai tsaya ba ne, me ya faru? Saka na goyi bayan majalisar dokoki ta tarayya da suka taso da wannan abu, ba na nan kaɗai ba, an samu guri a Nasarawa da aka ce a ci gaba da aiki a tabbatar da mai ya fito. Na Bauchi ai ya fito, can a fito da man ne. Jihar Neja akwai, jihar Jigawa an samu alamar haka, jihar Enugu, a Enugu State a kudu.
Wani ma a ce kudanci ne.
Eh, duk da sun yi magana arewa, tunda a nan aka ma samu aka fito abubuwan suka ɗaya na so a buɗe ne, ai ƙasar tamu ce. Ko ina a samu na so su buɗe ne in suna jina, kar a tsaya wa arewa kaɗai, na ƙasar gabaki ɗaya da inda akwai arzikin nan, ba ma na mai kaɗai ba, na ma'adinai za su taimaki ƙasa a ɗauko.
Duka gaba ɗaya kowane yanki. Na'am, kuma comrade duba
To amma na arewan iya da kyau. Malama Hadiza, tunda an tabbatar a kai.
tunda an tabbatar akwai. Har an je an ƙaddamar.
Kuma in kin duba ɗan majalisar tarayya na daga jihar Gombe da ya tada matsalar a cikin majalisar dokoki ta wakilai, ai ya yi magana, ya ce in an ce maganan rashin tsaro, to babu wani harka ta rashin tsaro a wajen, kuma gaskiya ne.
Gurin ba harkar rashin tsaro.
Ba magana rashin tsaro. In ma da kafin a yi wannan akwai ɗan matsalar, to babu, an kawar.
Na'am.
Kuma 'ya'yan gurin aka ɗiba suke gadi suke komai a wajen, Malama Hadiza. Kuma kar ki manta, gwamnatin tarayya ta gaya mana wannan kamfani daga ƙasar India kuɗi ya zuba dala biliyan 3 da wani abu, zai kafa matatarsa a wajen.
Na'am.
Ba mai kaɗai zai tace ba, in yi ciro man zai yi takin zamani a gurin.
Kamar yadda kamfanin Dangote.
Kamar yadda Dangote yake yi, zai yi plastic, zai yi waye, zai yi waye. Kin ga aiki ne 'ya'yan al'umma na ƙasa za a samu fitar da kaya da ƙasar da sauransu.
Na'am, za a samu aiki kuma za a sami fitar da kaya daga ƙasar nan da sauransu. Na'am, to kuma yanzu misali ga kaman kamfanin Dangote, muna gani sai dai kamfanin ya fito ya nuna cewa daga ƙasashen ƙetare ma yake shigo da shi wannan man fetur.
Shi wannan man fetur
Sannan ita kanta ƙasar Najeriya ba ta iya cimma adadin gangan man da ita OPEC ta bata ta dinga fitarwa.
gaggan man da kamata a fitar. Gaskiya ne. To aka yi sakaci da wannan abu.
Amma kuma aka zo aka yi sakaci da
Kar ki manta akwai a Borno da tun tsawon shekaru sama da 40 aka fara aka dakatar.
Na'am.
Babban baƙin ciki, Malama Hadiza, gwamnati na da matsala. Wannan abin zan faɗa miki yanzu hujja ce a ƙasa. Wannan guri na Kolmani da aka zo, an daɗe da aka samu mai ai.
A shi Kolmani.
An daɗe da aka samu mai, aka samu gas a wasu kuraren da sauransu. Da Obasanjo ya zo bai so a yi ba, sai sa aka rufe wajen. Duk wanda yake gwamnati a lokacin ya sa matsala ma dole sai an yi, sai Obasanjo ya sa a gwamnati da ƙarfi a karya shi, musamman wanda suke cin zaɓe su je majalisa, irin su Salisu Matori da su waye, abin da ya ja musu rasa kujerar su kenan a lokacin Obasanjo.
Na'am.
Cewa lokacin Abacha an yi tonon nan, an samu alamar gas, an samu mai, za a ci gaba da yi, Obasanjo ya sa aka mai da ƙasa aka rufe wajen nan. To idan an ce ma gwamnati ta yi sakaci, ban ga laifin mutane ba, kuma ba zan zargi cewa sun yi zargi na rashin kai ba, domin a gwamnatin baya an ga an yi kafin wata gwamnatin ta zo ta dage ta ce sai an yi kuma aka yi. To lalle dai 'yan majalisun nan su dage da gaske su yi mai kamar da gaske suke yi, sai an ci gaba da aikin nan.
To kawai baya ga wato ɓangaren man fetur, Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ma'adanai, arziki na ma'adanai. Kuma ga halin da muka zo muka tsinci kan ƙasanmu inda tattalin arzikinmu ya yi baya, wanda a baya a nahiyar Afirka mu muka fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, wanda a halin yanzu rahotannin da ake bayarwa shine mu ne ma na huɗu. An samu ƙasashe da dama da suka sha gabanmu, kuma duk da haka ba gamu da ma'adanai a ƙasa. Menene matsalar ƙasar Najeriya ta ɓangaren ma'adanai tunda muna da shi da gwamnati ba za ta fito irin ta tsaya tsayin daka domin ganin cewa an amfana da wa'innan ma'adanan ba?
To rashin mai da hankali, rashin tsari mai inganci shine matsalar, Malama Hadiza.
Kuma akwai ita kanta wannan ma'aikata kacokan.
Shine rashin tsari, rashin mai da mahimmanci, ba da mahimmanci akan abu.
Tun na ga akwai ma Ministry of Solid Mineral, ma'aikata ce kacokan, gashi a jihohi ana da su ƙarƙashin jihohi, ga na gwamnatin tarayya.
Yanzu ai za ki ga sosai kuwa, sosai a ma'aikatar za ki samu kuma akwai bayan ma'aikatar ma, wato da kuke kira ministry guda da take da minista a Najeriya, za ki ga suna da wasu ofisoshi daban.
Wani aiki ma'aikata? Na.
Wannan za su ba da lasisi ne, lalle ki zo don ki tabbatar akwai kayan kuma ki cire ki fasa.
Wanda za su ba lasisi ne za ki iya cirewa a siyar. Ga su nan, ga su nan, mining cadastral ne da waye da waye, ga su nan. Malama Hadiza. Wato babbar matsalar rashin ba da muhimmanci ga abu. Sannan kuma rashin tsari mai inganci. Kuma ina tabbatar miki, Malama Hadiza, ni da ke muna Jos, 'ya'yan Plateau ne, za mu tabbatar da cewa yanayin da ƙasa take zama, duniya take zama, ba don harkar waɗannan ma'adanai da ake samu masu ɗan kuɗi su sa ana yin ta ba, da yau irin musifa ta rashin tsaro da sata sai tafi abin da muke gani.
Tabbas.
Don za ki ga cewa ta ɗauke matasa da yawa, dubbai, Malama Hadiza.
Wanda gaba ɗaya
sun koma wannan harka. Wani za ki ga bai da jarin ko kobo, amma yana da ƙarfin da zai tafi dajin a yi tonon da shi, ya zaƙulo, mai kuɗi ya zo ya siya, ko kuma wani ya sai yana da lasisi wanda ma yake bisa ƙarin gwamnati.
Yana zuwa ya ƙwadago. Shine batun dama.
Iya da lasisi, za ki ga ya ɗauki kayan aiki, dole yana da buƙatar ma'aikata, ya ɗebi irin waɗannan matasa.
Laborers.
Laborori. Kin ga inda babu, kin ga ba su aikin yi.
To amma fa wannan batu da ka kawo, duk da dai wannan ya kamata da ya zama maudu'i mai zaman kanshi, amma mu ɗan taɓa kafin mu karkare shirin.
Amma
Akwai al'umma da dama da suke wannan aiki na haƙar ma'adanai, wanda hukumomin gwamnati na nuni da cewa su fa ba su ma da lasisi, kuma babu wani wato tagomashi da gwamnati take samu sakamakon waɗannan ayyuka na cire ma'adanai da ake tonon ma'adanai.
Shine rashin abin da kuke kira a turance focus, rashin hange, ba focus, ba vision mai kyau. Amma an yi sai dai akan takarda a baki, amma ba bi daidai a tabbatar da shi, sannan kuma ba sa muhimmanci. Da yake man fetur shi aka fi samun kuɗi a kai da, ai hankalin gwamnati ya fi tafiya wajen har yanzu. Ki ce ga man fetur, ga rijiyar mai a gurin, ki ga yadda gwamnati za ta yi.
Hankalinta gaba ɗaya zai karkata ya koma kan wannan.
To matsalar kenan, Malama Hadiza. To tunda ba za a yi ba ko kaga ɗan ƙasa yana buƙatar ya ci abinci, ya buƙatar ya rayu, ya buƙatar tattalin arzikin shi ne ƴan uwansa da al'ummar da suke gurin ya bunƙasa.
In ɗalibi ne yana son biyan kuɗin makaranta.
Yana son dole za su tafi, za su tono, ko da gwamnati ko ba gwamnati, su yi shi ba ruwansa, ko gwamnati ta karɓa haraji ko kar ta karɓa, shi dai ya nema kuma ya samu arziki. Kuma da yawa suna nan suna samun wannan arziki. Amma da gwamnati ta sa tsari mai inganci, ta sa hange mai kyau, kin gane, ta muhimmantar da abun. Malama Hadiza, akwai ƙasar da a duniya fa ma'adinin ta ƙwaya ɗaya ne, kuma tana nan da shi take gina tattalin arziki.
Ta mai da hankali, ta muhimmanta shi.
Ta mai da hankali a wajen, ta muhimmantar da shi, Malama Hadiza, kuma ta sauƙaƙa. In gwamnati ta sauƙaƙa, ɗan ƙasa da sauƙi zai kai kanshi. Kar ma ina tonon nan fa a tsorace muke yi, muke cire arzikin nan a zo a kama mu. To an sauƙaƙa yanda za a yi abun, to mu je cikin sauƙi mana mu yi lasisi. Abin lasisin da ya fi ƙarfi na neman mai ƙarfi da ya fi ni a gurin a ɗora sai a yi, ni ma in samu arziki, shi ma ya samu arziki.
Kuma ko ya je ya fi abin da ake samu, eh, kai ka samu. Sannan kuma batun kamar harkar tsaro da ake batun cewa wani lokaci akwai batu na rashin tsaro a gurare, ai rashin shiga kamar gwamnati ne. Ta ɓangaren kudancin Najeriya wanda akwai gurare dama da ake haƙan man fetur, na tabbatar akwai kyakkyawan tsaro a gurin ne, akwai jami'an tsaro. Saboda in ba jami'an tsaro ko ina inda arziki ina ga wato ɓata gari za su iya zuwa domin tada hatsaniya.
Shine gaskiya muhimmantar da abu. In ba ka ba abu muhimmanci ba, kuma ka yi tsari da za ka sa muhimmancin da ka ɗora kan wannan ya tafi bisa tsari, ya samu inganci, a samu buƙatar da ake so. Malama Hadiza, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk ƙasashen nan da yawa da suke wannan, ko a Turai, mun fi su arziki, mun fi su ma'adanai, mun fi su abin nan, amma tsari suka fi mu. A da yawa ai tattalin ai ma'adanan mu suke buƙata su sarrafa su, shi yake juya tattalin arzikin su. Da yawa, Malama Hadiza.
Na'am, tunda mu ga ma'adanan, ga yawan al'umma kuma wanda za su.
Tun daga suna yanzu shekaran jiya muna tattaunawa da wani masanin abin nan, ya ce harkar kuza kaɗai akwai abin da suke kira mining disturbance, wato gurin da aka yi aiki ko ake kan aiki, ce akwai guda 4,000 a cikin jihar Plateau kaɗai na kuza kaɗai, kuza kaɗai.
Na'am, inda kaɗai ake haƙar kuza.
To wataƙila a gwamnatance iya wanda suka iya ganowa kenan. Yau kwana 2 da muka yi wannan magana da shi, Malama Hadiza, mun zo muna tattaunawa akan yanayi, harkar yanayi da sauransu, yake faɗan wannan, kuma yana a ma'aikatar gwamnatin jihar Plateau yake, masani ne sosai.
Na eh na'am. Wanda kuma sun san ma da waɗannan gurare tunda ƙananan hukumomi.
Sai na tambayi kwamishinan ma'adanai da canjin yanayi na jihar Plateau. To ga irin waɗannan gurare da kuka gane na kuza kaɗai, wani gurin an cire ƙasar ma ba a mayar ba, ruwa ne an bar shi, al'umma da buƙatarsa. Wani gurin ma ba ruwan ma kaza. Sai ce ai yanzu suna so su ƙirƙiro wani yanayi, suna so su ƙirƙiro, suna so su ƙirƙiro wani yanayi da wataƙila wani gurin A mai da su gurin noman rani saboda yawan ruwan da yake cikin
Ba a ƙirƙiro ba. Na'am. Wuraren da aka yi aikin tun da ruwa ya taru.
Wani gurin sai ce a baka tunanin har yanzu akwai albarkatun a wajen, ba za a iya inganta su ba? Sai ce to eh, to na bashi wata shawara, yanzu dai za a ga yadda za a yi kirkiro yanayi. Wataƙila shekara 4n su ta zo ta wuce, sun fa shekara yanzu a ofis ba.
Shekara 3.
Ana magana
shekara 3 kuma shekara 1 ma ta yaƙin neman
wataƙila zo sai a manta da wannan waje.
Tun da karkari yanzu.
To kin ga rashin muhimmantar da abin, saboda me jiha ta Plateau, ko ba komai za mu tafi Abuja ƙarshen wata mu karɓo biliyan 8 ko biliyan 10 daga gwamnatin tarayya.
daga gwamnatin
Wataƙila mun ɗan iya biyan albashi, mun iya biya, akwai rara. Wataƙila in akwai tsoron Allah ma ranar da ta rage a ce to za a sa a asibiti. Wataƙila Malama Hadiza, bayan ga inda za mu inganta abubuwan mu samu arziki.
To godiya ta musamman Comrade Tanko Shitu da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan da ya sada ni da ku. Ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Da fatan kuma Allah zai mana jagoranci a ƙasar mu Najeriya domin mu samu mu cimma nasarorin da muke da muradi a kansa. Bisalam.
Unity.